To amma malam, shine zaka ga kamar yanzu, duk da alhamdulillah kana babi na ga ka malami, ɗan kasuwa, kuma a babi na shugabanci, domin ka shiga harkar gwamnati ta ƙasa. Zaka ga yanzu misali wani zai zo su yi mu'amala ko a yi siyasa da shi. Wataƙila ya ga yana da cancanta ta a bashi ko muƙami ko a bashi kwangila ko wani abu. Amma sai ka ga shi jagora ɗin ya ƙi hidimta maka gurin yadda ka yi ɗawainiya bisa, kuma kai ma fa ka cancanta.
Wato
To yanzu na ƙaddara ce kusan zuciya?
A'a, yana iya zuwa da sun, yana iya zuwa abu biyu. Ai shi yasa magana da ake gaya maka, idan ana magana akan kaddara ko ana magana akan tawakkali, abu ne da yake da alaka da kai wanda ka rasa abu. Shi wanda zai bayar, shi bai da alaka da shi.
Okay, na
Yanzu idan mutum saboda son zuciya ya hana ka, to kawai Allah ne ya kaddara dama ba za ka samu wannan abu ba, dan Allah bai rubuta za ka samu ba, amma dalilin son zuciyarsa. Allah bai rubuta za ka samu ba. Ai shi yasa na taɓa ba da misali wani lokaci muna zaune a program, muna wani program dai, na ba da misali nake cewa abu yana iya zama naka amma ba rabanka ba.
Okay, abu ya zama naka.
Naka ne kuma ba rabanka Eh.
ba rabanka ba.
Ka gani? Tana iya yiwuwa yanzu kuɗi ne a cikin aljihuna, na waye?
Naka ne.
Sai ɓarawo ya ɗauke, rabon waye?
Rabon shi ne shi.
Rabon shi ne. Amma ya zo mishi rabo ta hanyar haram, tunda sace waye a hannun wani. Ni kuma nawa ne abun, haƙƙina ne, amma kuma ba rabona ba ne dan ba ni na amfani da shi ba. To tana iya yiwuwa ka zama kana da cancanta, kana da capacity, kana da komai, amma Allah bai rubuta za ka yi wannan abun ba. To ko ya zama dalilin son zuciyan wani, ko kuma haka kawai ma a zo lokacin da ake rubuta sunan wanda zai abu, kwata kwata ma Allah bai kawo sunanka akan wanda suke rubuta ba.
La hawla wala quwwata.
Ba wai don suna kinka ba, ba wai don ba sa so ka yi ba, ba wai don ba san cancanta ka ba, har a gama rubuta abin Allah bai kawo sunanka ba.
Allah bai kawo sunanka ba.
Wani kuma sai kaga har sai an kawo sunansa. Daga baya sai a je a samu wani dalili a ce ai wane dalilin kaza kaza. Duk waɗannan adillan da kake ganin su dukan su kawai asbab ne. Amma alƙadiru, wanda shi ke da ikon sakawa da cirewa, shine Allah.
Shine Allah. Shine.
Za a ɗauki sunan mutum ɗaya a yi ta cece ku ce a kansa. A kawo deficiency, bai cancanta yayi kaza bai, amma tunda Allah ya rubuta sai yayi wannan abin, ko ana so ko ba a so, haka za su haɗu gaba ɗayan su ba sa son su kuma su rubuta shi.
Sun rubuta saboda Allah ya kaddara.
Saboda Allah ya kaddara.